To kaji. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, yanzu yanzu waɗansu manya-manyan bayanai suka fita a kan shahararren ɗan bindigar ƙasar Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla. Yayin da muka samu zazzafan labari a yanzu haka a dangane da shi, yayin da ake ta wa'in ba wa'in ba wajen cewa Bello Kacalla Turji ya mutu, Bello Kacalla Turji yana raye. Lalle babu shakka mun samu amsoshin duka tambayoyinmu da muke yi ta yi muka daɗe muna yi a dangane da rasuwar Bello Turji ko kuma dai yana raye. Wanda a yanzu haka wani sabon faifan bidiyo ya bayyana wanda ya tabbatar da cewa Bello Turji Kacalla yana raye, sannan kuma yana cikin wannan ƙasa ta Najeriya. Wanda har ta kai ta kawo maga ya samu shiga hannun jami'an tsaron sojojin Najeriya, wanda aka kama shi da shi da waɗansu sauran yaransa yayin da yake jinyar raunin da su kansu sojojin Najeriya suka ji mai a fafatawar da suka yi a satin da ya gabata. Hakika wannan al'amari za mu iya cewa abin farin ciki ne ga dukkanin wani wanda ya kasance ɗan ƙasa Najeriya. Duba da yanayin yadda Bello Kacalla Turjin ya daɗe yana azabtar da al'umma a cikin ƙasar ta Najeriya. Sannan ya daɗe yana cin dukiyoyin al'umma, yana wa matan mutane fyaɗe da 'ya'yan mutane fyaɗe da iyayen mutane fyaɗe, sannan da kwashe su tare da cewa a kawo kuɗin fansa. Bello Turji Kacalla dai shahararren ɗan ta'adda ne wanda ya ƙaurin suna a ƙasa Najeriya, wanda tun bayan Shekau ba a sake samun ɗan ta'addan da ya ƙaurin sunan Bello Turji Kacalla ba. Wanda a daidai wannan lokaci ake ganin cewa babu wani uwa, babu wani uba, babu wani jigo kamar Bello Turji Kacalla a ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasa Najeriya. Hakika wannan abu zai baka mamaki duba da yanayin yadda yanzu haka shahararren ɗan bindigar Najeriya ya shiga hannun sojojin Najeriya bayan daɗewa da suka yi suna artabu akan cewa su kama shi. Wanda har ake tunani da ganin cewa gwamnatin ƙasar Najeriya da kuma sojojin ƙasar Najeriya sun gaza a dangane da rahin kama shahararren ɗan bindigar, wato dai ɗan kidnapping ɗin na ƙasa Najeriya, wato Bello Turji Kacalla. Da har a kwanakin baya, bayan da aka kai mai wannan farmaki da kwana 2, shi kansa shugaban rundunar sojojin Najeriya, wato dai Christopher Musa, ya fitar da sanarwa a dangane da Bello Turji Kacallan kan cewa Bello Turji Kacalla ya ce zai tuba, zai bi Allah, zai bi ma'aiki, sannan kuma zai daina wannan kashe-kashe da yake a cikin ƙasar ta Najeriya da ma kuma a ita kanta jihohin nan guda uku, wato dai na ƙasar ta Najeriya, na arewacin Najeriya, wato Zamfara da Sokoto da Katsina, wanda kowa da kowa ya dai riga da ya san cewa nan ne tartakarsa. Dama jihar Kaduna bai cika yin abin da yake yi a cikinta ba, sai dai kuma yana da reshika a ko'ina Bello Turji Kacallan kamar wani magani. Wato dai kusan Bello Turji Kacallan ya kasance kamar gidan kowa akwai shi. Hakika wannan lamari kuma wannan yanayi shine abin da ya daɗe yana ba mutane mamaki ta yadda Bello Turji Kacallan ya ci gaba da gudanar da al'amuransa bayan da harbin da aka yi masa ba tare da an ji ɗuriyarsa ba na tsawon lokaci a cikin dajin da yake Zamfara. Wanda wannan faruwar lamari ya yi matuƙar ba wa mutane mamakin ne ta fuskar yanayin yadda ake hange da ganin cewa Bello Turji Kacalla shahararren ɗan bindiga ne wanda ya gagara a cikin ƙasar ta Najeriya, sannan kuma shahararren maciki baki ne. Ma'ana dai duk lokacin da magana ta taso a dangane da abin da ya shafi jami'an sojojin Najeriya, yakan kiran su da ƙolawa kuma matsorata waɗanda ba za su iya mai komai ba. Lai babu shakka wannan su ne irin kalaman da suka zama abokan bakin Bello Turji Kacalla. Sai kuma a daidai wannan lokaci an ce dama wata rana a kwana a tashi fa lalle ɗan hakin da ka raina zai iya tsone maka ido, sannan kuma an ce wai rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tal ita ce ta mai kaya. Lalle yau ya tabbata mun samu wani babban rahoto a dangane dai da kama Bello Turji Kacallan, wanda muka samu tabbacin cewa an kama shi yammacin jiya. Wanda ya tabbata da cewa jami'an tsaro suna tattaunawa a tsakaninsu, wanda yake tabbatar da cewa an kama shi a cikin dajin da yake Zamfara. Wanda kuma kama shin da aka yi, har jami'in tsaron da yake ba da rahoton yake cewa ya so a ce su ne suka kama shi, da ya gane da ya ɗanɗana kuɗarsa ya kuma gane shayi ruwa ne. Hakika dai yanzu haka Bello Turji Kacalla sai ta Allah. Haka zalika duk al'ummar Najeriya waɗanda suke amanna da kuma murna da ganin cewa an kama Bello Turji Kacalla a daidai wannan lokaci za su ci gaba da jin daɗi tare da farin ciki da murna. Duba da yanayin yadda ya kasance Bello Turji Kacalla kusan kowa yana tabansa kamar yadda na gaya muku a baya a cikin ƙasar ta Najeriya, da ya zalunci wancan, ya zalunci wancan, ya zalunci wancan. Yanzu dai da za a riga a barwa 'yan mutanen al'ummar gari Bello Turji Kacalla a ce su hukunta shi, to fa lallai babu shakka Bello Turji Kacalla da ya gane Allah ɗaya ne. Duba da cewar kuwa babu wani wanda zai ɗaga Bello Turji Kacallan ƙafa a dangane da irin yanayin ta'addancin da yake yi. Sannan kuma babu wani wanda zai tausaya wa Bello Turji Kacallan, duba da mutum ne wanda yake masoyin kansa, wato dai yana da son zuciya a dangane da al'amura irin wanda suka shafi na ta'addanci. Nan kuma yana iya kashe mutum ko ma waye akan 'yan maƙudan 'yan ƙalilan ɗin kuɗi. Nan kuma yana iya zuwa ya ɗauke wane, ya ɗauke wance, ya yi kaza, ya yi kaza, ya fyaɗe wa matan mutane. Wannan dai su ne aikace-aikacen Bello Turji a cikin ƙasar ta Najeriya, tare da nuna cewa kuma shi mai gaskiya ne, tare kuma da nuna cewa shi kullum yana kan daidai. Irin wannan ɗabi'a ta nuna cewa yana kan daidai ita ce wacce take fara damun al'ummar musulmin duniya, duba da yanayin yadda yake nuna cewa shi jihadi yake yi, bayan kuma da cewar wannan abu da yake yi abu ne wanda yake na cin amanar ƙasa tare da talakawan ƙasa Najeriya baki ɗaya. Na kuma ya ɗauki hakan da cewa shi yana kan hanyar daidai ne. A daidai wannan lokaci dai al'ummar ƙasa Najeriya ba mu san irin farin cikin da za su shiga ba dai suka tsinkayi wannan labari. Labari ne irin wanda zai faranta wa kowa, duba da kowa da an yi magana zai ce Bello Turji Kacalla. Sai dai kuma fa ba a nan ne gizo yake sakar ba, ai ba bayan 'yan ta'addan Najeriya duka aka kawo ba, ƙarshen Bello Turji Kacalla aka kawo. Da aka kashe Bello Turji Kacalla yana nufin kenan duk 'yan ta'addan za su ma faɗi su mutu ne? Dole ne yanzu kuma kila ka ga wani ya bayyana, duk da dai ba ma fatan hakan. Muna fatan Allah ya sa su gane gaskiya su miƙa kansu ga baki ɗaya, duba da mutuwar jagora mutuwar mutane ne baki ɗaya waɗanda yake jagoranta. Ka samu Ubangiji Allah ya taimake mu a ce dukan su sun miƙa kansu an daina wani ta'addanci a ƙasa Najeriya. To da ta nan ɓangaren kaɗai da watakila tattalin arzikin ƙasa Najeriya zai iya dawowa, duba da yanayin yadda ya kasance. Shi kanshi ta'addancin yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara hassala a su kansu a tattalin arzikin ƙasa wanda suke ƙara raguwa. Amma idan kuma har aka ce ana bin ƙa'ida, ana kuma bin daidai daidai a cikin ƙasar ta Najeriya, sannan kuma ba a shakka wani ta'addanci da kuma abin da zai je ya dawo a dangane da hanyoyin tafiye-tafiye, tare kuma da manoma waɗanda suke noman amfaninsu a gona da tunanin cewa za a zo a ɗauke su suna cikin wannan nome-nomen nasu. Fa lallai babu shakka za a ji daɗin rayuwa, sannan kuma za ka ga kowa ya samu farin ciki da kwanciyar hankali. Amma idan ya kasance ana yin wannan al'amura, to fa lallai babu shakka zai kassara shi kansa tattalin arzikin ƙasarmu Najeriya. Wato dai harkar ta'addanci ba ta da wata riba, sannan kuma ba ta da wata mafita, sannan ba ta da makoma ga masu yi. Yanzu haka mu ma kanmu 'yan ƙasa za mu iya cewa idan dai har ana ci gaba da wannan ta'addanci, to fa mu duka 'yan ƙasa ake kashewa. Al'ummar ƙasa ya kamata mu tahi mu farka farga, mu kula da kyau, mu gane cewa lallai ta'addanci ba abin kyau ba ne, sannan kuma masu yi mai masa addu'a Allah Ubangiji ya shirya su da duk irin ayyukan da suke aikatawa na ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. Amma a daidai wannan lokaci dai dole za mu yi murna da farin ciki tunda dai Bello Turji Kacalla, wanda ya daɗe yana mana barazana da rayukanmu da kuma ita kanta a dukiyar ƙasarmu, to fa lalle babu shakka ya shiga hannu. Masu sauraron mu ne da kullum, da wannan muke so mu ce ku ci gaba da biyo mu da subscribers tare da danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku mana comment, ku mana liking, wanne kan ƙara ba mu ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran da kuma jin makomar Bello Turji da aka kama shi a yanzu haka. Ci gaba da kasancewa a tare da mu a wannan tasha ta mai inganci, Kannywood TV, tasha ce wacce ta ci gaba da kawo muku labarai ko da yaushe.